Cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Muna da manzan Allah, muna da Ahlul Baiti, muna da Almahdi a cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Muna da manzon Allah, muna da Ahlul Baiti, muna da Almahdi a cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Ya rage mana in muka saurari jawabi daga babban malamin mu Sheikh Bashir Lawal Kano, shugaban ɓangaren tabligi na wannan mu'assasa na kasa baki ɗaya, sai jawabin godiya daga shugaban ɗalibai. Ina jin daga nan sai kuma a rufe taro da addu'a. Fa tafaddal masugan bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masu ya manzon Allah da iyalan gidansa barkaka da sahabban sa nagarta a wannan gari namu na waliyan Allah, Kanon Dabo, gari tumbin giwa. Ku ya haƙuri wa'inda ba 'yan Kano ba, ko da mai Kano an fika. Gari ne na masoya annabi. Yana daga cikin girman Kano abin da ya ƙara mata ɗaukaka, tarin mutane masu tunani daban-daban. Cibiyar Ashabul Kahfi a nan ta tsoro, Rasulul Azam nan ne tushenta. Za ka ga Tijjaniya lokacin da ta shigo Kano a nan ta bunƙasa. Abubuwa na alhairai da yawa inda yana da alaƙa da manzon Allah, za a ga sai ya shigo nan ne yake samun wani irin tumbatsa a ko'ina. Gari ne na waliyai. Wannan munasaba din babba ce. La'alla wasu za su dinga tambaya, me yasa Rasulul Azam tun da ta zo ba ta da babban taro na ƙasa da ta himmanta shi kamar wannan? La'alla akwai wannan tambayan. Yau zan ba ku ɗaya daga cikin sirrin. Sirrin shi ne, shi Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif imami ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bushara da ikonsa da shugabancinsa da tabbatar da hadafin aiko ɗan adam a bayan ƙasa, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki nauyin gudanar da wannan ne a hannunsa. Allah subhanahu wa ta'ala don me ya halicci ɗan adam ne? Don ya zo ya sharholiya, ya yi mulki, ya yi zalunci, ya aikata duk abin da ya ga dama ya tafi? A'a, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci mutum da aljan ba sai dan bauta. To tun lokacin Annabi Adam ala nabina wa alihi alaihi salam an samu wa'yansu daga ƴaƴayensa tare da shi annabin ne, shine manzo na farko. Ƴaƴayensa na kai tsaye aka samu Ƙabila ko wanda ya halakawa Habila. Tun a wannan lokacin aka samu wasu mutane waɗanda suke da zalunci. Yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya annabawa gaba ɗaya suka yi ta bushara da bayyanan ma'aiki, to haka kuma suka dinga bayani cewa a cikin jikokin manzan. Don magana kan Imamul Hujja, kwanan nan ma karatun shekaran jiya da malamin Musa Kamal Haidar yayi, da haka ya kawo maganganu hadda abin nan ayoyin a tsohon alkawari da sabon alkawari waɗanda suke ishara zuwa ga bayanan Imam Mahdi. Wato kusan ijma'i ne, sai dai sigan waye shi din. Wannan ne ya sama Turawa lokacin da aka samu wani yana cewa "The man who saw tomorrow" ne ko ya yi taɓa maganganu a cikin abubuwan da da yawa daga cikin lokacin Bush suke ƙoƙarin bincikawa, suke cewa sai sun yi maganin daƙilewan haka, akwai bayyanar Imam Mahdi. Wasu Turawa suna jin cewa har ma an karanta musu, suna ganin fa wancan mutumin ya ɗan yi ishara, kuma abubuwa da yawa da ya ishara sun faru. A cikin isharorin shi akwai mai cewa lallai duniyar nan ba za a ƙara munafunci na Majalisar Ɗinkin Duniya da yake faruwa a yau ba. Wannan abin da ake ce mishi alkaili wa mikiyalaini, wannan abin nan rashin adalci da ɗaurewa zalunci gindi. Yau abin da yake faruwa a Yaman, kowa ya san menene, saboda musulmi ne. Yau abin da yake faruwa a nan a Najeriya, kowa ya san me yake faruwa, kuma kowa ya san daga ina tushen abin da ya kawo mana ci baya, kuma suwaye suke ɗaure wa ta'addanci gindi a duniya, kowa ya sani wallahi. 'Yan siyasan nan, ko mutum ya fito ya faɗa ko bai faɗa ba, ya san daga Amerika ne da Saudiya, kowa ya sani. Shugabannin ƙasar nan ne kai, wanda bai san wannan ba ya cika jahili. Amma irin su Trump, saboda sun raina mutane, wannan ni a gani na raini ne, ya raina shugaban ƙasa lokacin da yake gaya mai wannan. Da ko ba komai, Muhammadu Buhari ai ba Fulatani ne ko? Ya fi kowa sanin cewa a inda yake mai ishara cewa a hana kashe Kiristoci, ya san suwa aka fi kashewa a gurin. In akwai shishigi da shishigi a cikin ƙasa, ba abin da ke wannan. Yau irin su Saudiya su ne za su yi magana akan komai, alhali kalli yadda suke kisa, kalli yadda suke kashe 'yan uwa musulmi, hatta makabartu ba su basu ba. Duk inda ka ga mayar da musulunci koma baya, wayannan ka'idojin na
ta'addanci da sunan musulunci da ɓata wa musulunci suna.
Wayannan abubuwan na ɓata wa musulunci suna, kowa san daga ina ya faru. Da sunan musulunci, maganar kafa gwamnati da sunan musulunci duk ɗaya ne daga cikin asale na daƙile bayyanar Waliyullahi azam ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Kuma Amerikawa suna bayan wannan ɗin. Me ke faruwa a Siriya, kowa ya san su ke marawa 'yan ISIL, su suke ɗaure musu gindi. Wannan wani abu ne sananne. Abinda muka yi imani da shi shine aƙidar musulmi ne gaba ɗaya, cewa duk yadda kafirci ya bunƙasa, duk yadda zalunci ya kai ƙololuwa, to wannan haƙƙin na nan, wal aqibatu lil muttaqin. Wallahi duniyar nan ba za ta ƙare sai asalin dalilin da yasa Allah ya halicce ta ya tabbata. Kuma duk yanda ƙarfin danniya da zalunci na azzaluman duniya ya bunƙasa, sai an kai marhalar da musuluncin nan shi zai jagoranci. Rasulul Azam, ɗaya daga cikin ayyukanta shine yaya za ta yi ta fahimtar da al'umma haɗin da ya taho tun daga kakannin Imam Mahdi zuwa shi kan shi Imam Hujja. Ya za a yi ma mutane su fahimce shi, su san menene takalifin. Mun bayyana a ƙasar nan da siga lokacin da shi'anci da wata sigar ya riga ya bayyana, sai zama na sigar waccan ita mutane suka fi sani, amma siga ce wacce asalin ta ba daga shi'ancin ba ne. Wannan ne yasa ake ɗan samun karo nan da can. Amma tafiyan mu ɗaya daga ciki shine wannan: mu za mu yi duk abin da muke yi ne daidai da doka da oda. Mu 'yan ƙasa ne, mun yadda da tsarin bin ƙasa, mun yadda kun ji maganganun shugaban Rasul Azam. A daidai wannan lokacin ba wani wanda ya isa, ba wata fawa da ta isa ta hana mu komawa inda cibiyoyinmu na addini suke. Muna da alaka da Iran, kuma muna alfahari da wannan alaka ɗin ta janibin me aƙida, kamar yadda Bawahabe yake alfahari da alaka da Saudiya ta janibin me aƙida, kamar yadda Kirista ke alfahari da alaka da Vatican ta janibin me Aƙida ba wani wanda ya isa, ba wata fawa da ta isa ta ƙwace mana wannan janibi din. Sai da gaske ne akwai wasu, kamar yadda na yi magana kwanakin baya a wani wajen, wasu 'yan siyasan Iran nan da can da suka tafka kuskure a Najeriya, amma wannan ba zai sunce mana wilayar mu da cibiyar mu ta addini a Iran ko cibiyar mu ta addini a Najaf ba. A ƙasar nan alhamdulillah an saba yi. Malaman farko na Ahlus Sunna kafin wahabiyanci ya zo, yanzu shi doktor da ya zo yi magana, shugaban rasul abin nan Ashabul Kahfi na Azare, lakabin shi shine Dr. Mustapha Al-Arabi As-Sudani. A Sudan ya karatunsa. Wato an riga an saba ƙasar nan akan je ko dai Sudan ko Azhar a yau karatu a shawo a zo. Lokacin da aka fara zuwa Saudiya ne aka zo mana da wannan fitina. So idan karatu ne, alaƙa ta karatu na saboda ta waye wa gwamnati, to ya kamata a ce Sheikh Muhammad Nura ya yi wannan, saboda Iran dai bata taɓa fitar da malamin da ya kai shi ba a Najeriya. Ya fara karatun shi a Iran tun Imam kuma yana da rai, amma me yasa bai zo da wannan ba? A je a bincika a ga tarihi. Saboda haka wani ya zo ya ce mana dan me muke alaka da Iran? A'a, alakan mu ta Iran alaka ce ta addini, ta aqida. Ba uban da ya isa ya hana mu wannan, ba wani wanda ya isa, ba wata fawa ko authority da ta isa ta hana mu wannan, saboda ba wajen ka zan kwaikwayi fiqhuna ba. Sai wani ya ce muna takalidi wa Iraniyawa, eh, kai wa kake wa takalidi? Eh, Imam Maliki dan Najeriya ne? Eh, dukkan addinai za ka samu suna da shugabannin da suke karɓan fatawarsu kuma a ɓangaren da suke karɓa. Saboda haka wannan abin da wasu suke ƙoƙarin su dasa mana ba daga nan ba ne. Da gaske ne mun auka cikin matsala, kuma har gobe muna kira wa 'yan uwanmu. Yau alhamdulillah a cikin 'yan ɗariƙu an samu mukulisai waɗanda suke faɗa da matsalar da aka fare ta tun 'yar ƙarama, yanzu ta zama babba na kambama mutane. Kuma la'alla wasu lokuta waɗanda ake kambamawan su ne suka auka cikin kuskure wajen ƙoƙarin tallata kansu. To shi ko masoyi sai ya dinga ɗaga shi yana kambama shi, a ƙarshe dukkan mukamai suka ƙare, ya zama a zagi annabi a ce za a taka shi a irin wannan garin na manzon Allah. A unguwan Abawa aka samu wani ya ce zai je ko da manzo yana Madina ne za a fito da shi a taka, saboda wani mutum, mutumin Senegal, Alhaji Ibrahim Inyas. Yanzu abin ya wuce nan, Allah ake zagi da sunan shi. Menene ya kawo wannan? Sakamakon irin waɗannan guluwi din. To sai muka gani yan uwanmu, farko abin da muka fara ji a ƙasar nan, ranar Imamul Hujja, wanda dukkan annabawa suka yi bushara, manzo ya ta ta'akidi akan bayyanarsa, sai aka ɗauke ta a shi'anci aka kai wa wani malami, saboda an yi dace shi ma a rana aka haife shi. Sai zama na yan uwa suna fifita ambaton haihuwar wancan malamin akan wa? Akan Imam. Wannan ba daidai ba ne. Daga nan guluwi yake farawa. To kuma mu akwai tsinuwa. Imam Hussein yake cewa idza zaharat bid'a wa 'ala al-alim an yuzhira ilma fa illa fa alayhi la'natullah. Idan bid'a ta bayyana sai malami ya shiru, bai bayyana da ilimin sa wajen kare ruguza wannan bid'a ba, to Allah ya tsine masa. Mu kuma duk da cewa ba malaman ba ne, amma sai zama na Allah ya jarabe mu da mu ne farkon waɗanda muke ɗaliban malaman da muka bayyana a sa'an Najeriya a wannan aƙidar. Ba zai yi mu ga wannan bid'ar mu ƙyale ta ta ci gaba ba. A ƙarshe wannan guluwin ya haifar ma da tafiyar su abin da ya haifar, wanda har yanzu muna jin su a yan uwa, ko muna kiran su cewa ga dama ta zo, su dawo su yi tafiya ingantacciya ta aƙidar su, su zo mu haɗu mu da su mu yi abin da ya dace. Najeriya nan ta kowa ne. Tsarin Najeriya ba tsari ne da zai iya karɓan abin da ya faru a Iran ba. Mafarki ne, mafarki ne Wani ya tsammanin cewa irin gwamnatin da aka kafa ta Iran za a iya kafa ta anan. Idan dai Iraki sai kamar Haidari an yi fira da shi, shi ma 'yan kwanakin nan a dab da wannan zaɓen, yanzu ana shirin zaɓuɓɓuka a Iraki, yake magana kan cewa tsarinmu na Iraq ba zai iya karɓan irin tsarin gwamnatin musulunci ta jamhuriyar musulunci ta Iran ba, ba zai yi ba. Saboda saɓani na ittijahat da ƙabilu da waye, saraha marja'i ne. Yake cewa ba zai karɓu ba, tare da cewa sun fi kusan kowa suna larabci na Iraki, har da kurdawansu, majoritinsu musulmi ne, duk da cewa Shi'a sun fi yawa sai Sunni, amma tare da haka ba su taɓa tunanin cewa wai za su iya kawo abin da ya faru a ina ba. Sai a Najeriya ne wani ya ɗauko saɓanin tunani, saɓanin ittija a ƙasashe ne aka haɗa suka zama ƙasa ɗaya. In ka je wani ɓangaren na Najeriya inda ka san ka fita ƙasar waje, in anan aka haife ka, ko ba haka ba ne, al'adun daban ne. Muna da yarurruka sama da 200 a irin wannan ƙasar. Mutum ya ce sai ya kankan ɗin tunanin abin da ya faru a Iran na siyasa, ka ce bari ka zo ka kwaikwaye shi ka kawo shi Najeriya, ko da ko zai haifar da kisa, ko da zai haifar da ci bayan aƙidar shi'anci da duka bala'ai. Muka ce wannan son zuciya ne. Wannan ne muke ta mamaki. Mu ce a kana da matsala da wannan shugabannin, kana jin sun zalunce ka, ga hanya mafi sauƙin da za ka iya maganin su shine ka yi me? Ka mallaki katin zaɓe. Sai mutum ce ba ai hanya da gaske ne wannan mutumin ko yana da ƙudiri na hankali da ke hannunsa, ko wasu ne ke gaya wa ke mashi shifta? In ba haka ba za a yi kana ka san ga hanya ɗaya tilo. Yanzu in kana da mutum miliyan 1 da za su jefa kuri'a, ba za su iya canza akalar zaɓe ba a Najeriya? Eh, za su iya kada shugaban ƙasa. To idan da gaske kake yi, kana jin cewa wani shugaba ya cutar da kai, wani shugaba ya yi maka kaza, a maimakon kai ta zagi ka sami yan yara ka ɓata musu tarbiyya su dinga zagin dattijo ɗan shekara 75 a titi, me ya kamata ka yi? Ka yi ƙuri'a, ka yi wannan. Sai ma ga ko kusa ba ruwansu da wannan. Sai zama na Malam Muhammadu Buhari, wallahi mai imani da ba ɗan izala ba, amma don huce haushi sai yake yin kuskure, ko muna ƙara kiransa kan wannan kuskura, cewa la'alla zai iya cutar da shi ko da ma a mutuntakarsa, cewa 'yan Najeriya fa bayan izala ba ne. Amma wallahi Buhari a gwamnatance ya fi alaƙa da 'yan izala fiye da kowa. Kowa ya sani ba a yi da 'yan ɗariƙa wanda sun fi kowa yawa ƙungiyoyi, sai ɗan kaɗan waɗanda mafi yawansu suna da alaƙa da 'yan izala. Ana yi da su ne sakamakon biyayya da alaƙoƙin maja da izala, amma 'yan ɗariƙun da ba su da alaƙa da 'yan izala ma ba a yi da su. Balantana mu 'yan shi'a, ya ka ce waɗannan ai mun rabu da 'yan shi'a ne, ba ma harka da su. Mun ƙara gane wannan rashin yi da mu lokacin da muka kai sanarwar mu akan gidajen rediyo, wai saboda mu 'yan shi'a ne aka ƙi ba mu da haƙƙin da za a sanar. Gidan rediyo ɗaya ne ya yadda ya karɓa da kuɗin mu. Mu 'yan Najeriya ne. A yaushe ne tsarin dokokin ƙasa suka hana wannan? Da gaske ne mun san an cutar da mu, amma wannan ba dalili ba ne. Ya kamata ka hukunta mutum ne a irin aikinsa, ba a idarsa ba. Mu yawan wasu lazan mun zaɓi mai musulunci, ƙungiya ce ta addinin musulunci. Musuluncin yana da mazhabobi, mazhabar da muke bi ta Ja'fariya, ɓangaren aƙidar Ahlul Baiti, shi an shi imamiyya isna ashariya, shi muka zaɓi mu bi, kuma mun yarda da dukkan dokoki, sannan muna girmama dukkan ɓangarorin musulmi. Kun ji maganar shugaban Ra'ad yanda ya magana, muna faɗa da 'yan shi'a tabu da aka dasa su a cikin 'yan shi'a, waɗanda daga ƙarƙashin ƙasa muka ji labarin suna da alaƙa da wahabiyawa ma, suna nan headquarters a London. Da abin da za su yi su ga sun haifar da rigima tsakanin sauran musulmi, zagin manya daga cikin sahabban annabi da ummahatul mu'minin, wanda duka maraji'in mu manya na gaskiya suna wajabta girmama su ne, suna haramta Ɓatanci a gare su, amma an can suna yi daga London, an buɗe musu kafafen talabijin a duniya suna yaɗa wannan domin su haifar da gaba da kiya tsakanin musulmi. So lalle yan uwanmu, mun gode da wannan halarta din. Zan rufe, kuma muna godiya ga dukkan membobi na Ra'abu daga ko'ina da suka zo. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Wannan shugabannin al'umma din da suka zo, wanda ba lokacin ambatonsu a yanzu a nan, amma muna so mu sanar da ku manya duk sun halarta, sun nuna cewa su ɗin nan addininsu yana da mahimmanci a gare su, sun fifita su ba da wannan lokacin mai tsarki, lokaci mai mahimmanci saboda harka ta addini. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara musu girma, Allah ya ba mu albarkar da ke tattare da wannan imami wanda zai shugabanci duniya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sheikh Bashir Lawal Kano, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara tsawon kwana da lafiya da kariya ta musamman daga gare shi. Shine shugaban ɓangaren tabligi na wannan mu'assasa mai albarka na ƙasa baki ɗaya, mu'assasatul Rasul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk wani muballigi a ƙarƙashin wannan mu'assasan, sawa'un yana nan a Najeriya ko kuma yana wajen Najeriya, in dai ƙarƙashin wannan mu'assasa ce ta Rasul Azam, to ƙarƙashin ofishin sa yake. Allah ya ƙara man lafiya.